Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Rawanin Tsiya, kashi na 38 na marubuciya Fadila Wan. Tsaye take a ɗakinta tana ɗaukar selfie da wayarta. Asma'u dai tana sanye ne cikin wata simple green doguwar riga mai kyan gaske, yayin da ta yafa gyalen rigar a kanta, fuskarta babu wani makeup sosai, duk da haka ta yi masifar kyau. Tana ganin sa Hanifa ne ta ce, "Ok, kin ga dama ki zo ki duba ni kenan ko?" Ta turo baki ta ce, "Ya nan daga cewa bari ki je ki dawo shikenan na ji ki shiru." Ta ce, "Sorry sister, ina tare da Chokofi ne." To sannu mai Chokofi, kin gan shi hankalinki ya kwanta ko? Hanan tana murmushi ta ce, "Sosai ma Hanifa dai mamakin Hanan kawai take yi. Ta kasa yarda wannan shashancin duk tana yi ne a gabanta ita da take matar shi. "Asimi, kin yi kyau sosai," Hanifa ta faɗa don dai kawai ta canja maganar da suke. Ta ce, "Na gode matar yaya, ke ma kin yi kyau sosai." Hanifa ta yi murmushi ta ce, "Na gode." Hanan wacce take kallon Hanifa tana murmushi ta ce, "Ni sai na gama kamar ta ƙara kyau sosai fiye da lokacin da muka haɗu ranar biki. Babu shakka Chokofi yana abin da ya dace." Statement ɗin Hanan gaba ɗaya ya ɗaurewa Hanifa kai na abin da ta faɗa. Wannan wani irin wasa take nema ta buga wa mutane? Zazzaune suke a wani lafiyayyen dinner table mai ɗauke da continental dinners, abubuwan ci da na shaye-shaye har magana suke. Gaba ɗaya ɗakin an yi mai kwalliya sosai saboda wannan biki. Masu sauraro, karkace dai irin masu hannu abin da ya kai ma kana gani ka san harka ce ta masu hannu da shuni. Gaba ɗaya su idan ka kalle su za ka fahimci suna cikin farin ciki, amma ban da Hanifa wacce ta sa ma Sadiq da Hanan ido, duk wani motsinsa a kan idanunta. Abincin kirki ma ta kasa ci duk da dama cikinta ya riga da ya cunkushe. Haka dai suka kasance har ƙarfe 12 daidai, wanda ba su ankara ba suka ji fireworks sun fara tashi. Gaba ɗayansu suka ɗaga kai don ganin fireworks ɗin. "Happy birthday Asma'u," rubutun da ya bayyana kenan cikin fireworks ɗin. Daga nan kuma wani fireworks ɗin ya yi revealing "I love you", yayin da wasu suka dinga fashewa suna yin design mai kyau. Asma'u dai wangale baki ta yayin da 'yan uwanta suka dinga faɗin "Wow", wasu suna faɗin "Masha Allah", yayin da wasu suke faɗin "This is beautiful." Asma'u dai kallon Faisal laga ta yi wanda shi ma ita yake kallo cike da farin ciki mara misaltuwa ta ce, "Sweetheart, I love you, thank you very much. Ina jin kamar na zo na rungume ka amma ba mu yi aure ba tukun." Gaba ɗaya suka fashe da dariya yayin da Yazid ya kalli Sadiq ya ce, "Baba Sadiq, dan Allah ɗaura mana a ɗaura ma yara aure. Kaga yanzu dai akwai aure a da akwai aure a tsakanin su da abin sai ya fi tafiya." Nana Fatima ta ce, "Yazid," yayin da duk suka fashe da dariya. Ya ce, "Me?" ya faɗa tare da ɗaga hannuwa kamar abin da ya faɗa normal ne. Muryar Faisal suka ji ya ce, "Ni ma dai kam dai na kusa na shiga daga ciki." Gani suka ya fito da wani ƙaramin gift box sannan ya sunkuya a ƙasa ya buɗe a gabanta tare da ɗaga hannuwan shi tare da miƙa mata. Sannan ya ce, "Ki min alƙawarin za ki aure ni." Zaro idanuwa ta tana kallon wani shegen diamond mai masifar kyau gaba ɗaya, wato na engagement ne ko? Ta yi mamaki sosai, ai kuwa ji ta yi ‘yan uwanta sun fara ihun ta karɓa, kai tsaye ta ɗaga kai ta kalli Sadiq wanda yake kallon ta yana murmushi. Alama ya mata da idanuwa a kan ta karɓa kamar da dama abin da take jira kenan, ta sa hannu ta karɓa ta ce, "Na yi alkawari zan aure ka." Daga nan kuwa ya miƙe tsaye tare da zare zoben daga cikin box ɗin ya sanya mata. Nan da nan 'yan uwa suka fara tafi suna sa albarka.
Sadiq ya miƙe ya nufi wajen ta ya rungume ta tare da faɗin, "Congratulations, Allah ya nuna mana da rai da lafiya, mai mini." Gaba ɗaya suka ce amin. Haka sauran 'yan uwan su ma suka ci gaba da sanya albarka yayin da suke ta yaba kyan diamond ring ɗin. Hanifa wacce ta kalli zoben da ta gani gaba ɗaya ya yi kyau, don aƙalla zai kai miliyan 1.5 idan ba ta yi kuskure ba. Masu sauraro, kun san Hanifa dai tana browsing na kayan gayu, babu wani kaya da zai fito da Hanifa ba ta sani ba. Sai dai idan ya fi ƙarfinta ne kawai ta ƙyale. Ta ƙyale. Wani chef ne ya turo trolley na wani cake mai masifar kyau, nan da nan aka yi setting ɗin shi yayin da aka fara sa wani kiɗa mai ɗan tashi ƙasa-ƙasa na happy birthday. ‘Yan uwan nata kuwa suka shiga yin waƙar suna bin kiɗan abin gwanin ban sha'awa. Bayan ta yanka kek ɗin ne suka dinga taya ta murna suna yi mata addu'o'i na fatan alkhairi. Asma'u dai sai da ta sa ma kowa kek ɗin a baki, daga nan ne kowa ya dinga zaro kyaututtuka suna miƙa mata yayin da duk ta bi ta cika da murna. Sai a wani lokacin ne Hanifa ta tuna ba ta siyo ma Asma'u komai ba, ta ya ma za ta manta? Yanzu da kowa yake ba ta gift, me za ta ba ta? Wayyo baiwar Allah, tana faman yaƙin neman soyayyar mijinta har ta manta. Sadiq wanda yake zaune kusa da ita ne na ga ya sa mata idanuwa, ya ga gaba ɗaya ta damu. Ya tabbatar tana bakin ciki ne saboda bata kawo wata kyautarta ba. Hannun shi ya sa aljihu ya ciro wani ƙaramin akwati, ya matsa kusa da ita ya ce, "Idan ta tambaye ki gift, ki bata wannan." Da sauri ta kalle shi tana mamaki. Sadiq wato ya kula da ita, ya gane me take bakin cikin me take. Nuni ya mata akan ta je. Murmushin jin daɗi ta yi ta ce, "Thank you," sannan ta miƙe ta nufi wajen Asma'u ta miƙa mata. Asma'u tana karɓa ta buɗe ta ga muƙullin Benz ce, ta ce, "Please sister in law, kada ki gaya min EQS ce." Hanifa tana murmushi ta ce, "Ita ce." "Ya salam," ta ce, "na kasa yarda," ta faɗa cike da murna, sannan ta rungume Hanifa ta ce, "Thank you sister in law, kin bani abin da Big B ya kasa bani." Asma'u ta faɗa kan don ta tsokani yayan nata ne kawai. Ta san cewa gift ɗin da ya niyyar bata ne ya ba Hanifa ta bata, tun da dama akwai alkawarin motar a tsakaninsu. Sosai ta ji daɗin yadda ya ba Hanifa ta bata, hakan yana nufin sun fara shiryawa kenan. Da sauri ta sake ta ta kalli Sadiq wanda yake latsa wayar shi, cikin tsokana ta ce, "Big B, ina kyautata? Kowa ya bani amma ban da kai." Hanifa ce ta saurin faɗin, "Maganar gaskiya." Kafin ta ƙarasa faɗi ne ce, "Ga kyautar ki nan." Suka juyo muryar shi yayin da ya miƙe tsaye ya nufi wajenta. Gani suka ya sa hannu aljihu ya fito da chocolate guda ɗaya ya miƙa mata tare da faɗin, Daga ni zuwa gare ki, mai mini." Zaro idanuwa ta cike da mamaki yayin da 'yan uwan suka fashe da dariya. "Kana nufin chocolate ka kawo min ita ce gift ɗina? Haba Big B, ta yaya ma za ka zama marowaci kamar haka?" Fuskar tausayi ya ce, "Allah sarki. Na baki fa abubuwa da yawa kuma na baki soyayya ta." Fashewa ta da dariya ta karɓa tare da rungume shi ta ce, "Tsokanar ka nake. Ban damu da kowane gift za ka kawo min ba. Ai ka yi min abubuwa da yawa a rayuwata. Kai ka zame min kamar uwa da uba. Allah ya yi ma rayuwarki albarka," ya faɗa. "Amin," na jiyo 'yan uwan sun faɗa. Wajen ƙarfe 1 ne su Hafsat suka yi musu sallama tun da gida za su tafi, Yazid da Nabiya kuma suka yi musu sai da safe suka wuce ɗakinsu. Faisal zaune kusa da Asma'u, Hanan tana gefensu, Hanifa kuma tana zaune a kusa da Sadiq.
Hira suke yi amma banda Hanifa gaba ɗaya ta gaji, bacci take ji amma ta kasa tafiya saboda ba ta so ta bar Sadiq tare da Hanan. Hanan wacce ta kasance ma'abociyar son Sahara ce take ta shan wani cream mai shegen daɗi. Jina ya ce, "Ya salam, ai ko dai wannan abin yana da daɗi. Dan sama." Sadiq wanda ya kalle ta ya ce, "Shi ne kike ta sha ba za ki bani ba?" Gani ne ta miƙe tsaye ta ɗauki kwanon na dessert ɗin ta zagayo wajen shi ta sa spoon ta ɗebo sannan ta kai saitin bakin shi. Zuciyar Hanifa ce ta buga da ƙarfin gaske ganin wannan al'amari, nan da nan idanuwanta suka yi mugun ja yayin da jikinta ya fara rawa. Tana kallo Sadiq ya buɗe baki ta sami shi, aikuwa gani na ya lumshe idanuwa ya ce, "Aiko ya yi daɗi." Kujerar gefen shi ya ja ya ce, "Zo ki zauna a nan, aikuwa dole mu sha tare." Faisal da Asma'u dai sun yi nisa a hirar soyayya ba san abin da yake faruwa ba. Hanan wacce ta zauna kusa sai gani nai tana bashi a baki yayin da suke ta hira, gaba ɗaya sun manta da Hanifa wacce hawaye ke ta bin fuskarta. Jiki ya sanye ta tashi ta bar wajen zuciyarta tana ƙuna, tana tafe tana tangal-tangal a kan hanya. Allah ne ya taimake ta ta iso lift. Tana shiga lift ɗin kuwa ta zame ƙasa tana ta rusa kuka kamar wacce aka aiko ma saƙon mutuwa. A daddafe Hanifa ta isa suite ɗin ta shiga ɗakin su. Ko da ta shiga dressing room ta je ta cire kayan jikinta ta sanya t-shirt bacci, t-shirt, rigar bacci da wando, sannan ta fito ta faɗa kan gado ta janyo fulo ta rungume ta ci gaba da kukanta. A can kuwa bayan sun gama shan dessert ɗinsu ne suka ankara da Hanifa ba ta nan. Hanan wacce ta damu ce ta ce, "Subhanallah, ina Hanifa?" Faisal da Asma'u ne suka kalli empty seat ɗinta yayin da Asma'u ta ce, "Ɗazu fa tana nan fa." Hanan ta rantsa idanuwa sannan ta buɗe ta ce, "Kar da bata ji daɗi ba ne dan na baka abin nan a baki. Cokofi ka je ka duba ta ka kwantar mata da hankali. Na tabbata haushi ta ji ne. Na shiga uku ni Hanan. Me na yi haka mata da take da ciki?" "Ki kwantar da hankalinki, ai ba ke za a zarga da haka ba. Maybe bacci take ji shi yasa ta tafi. Bari in je in duba ta," ya faɗa hankalin shi a tashi. Gaba ɗayansu suka tashi yayin da Faisal ya ce, "Ina tunanin ya kamata duka mu koma tun da dare ya yi sosai ko sweetheart?" Asma'u ta girgiza kai ta ce, "Eh." A haka su duka suka koma yayin da Hanan duk ta bi ta damu. Shi kanshi Sadiq gaba ɗaya kansa ɗaurewa ya yi. Asma'u ta kula da hakan wanda ta fara ji ta ji daɗi kuma sosai. Hakan yana nuna cewa ya fara damuwa da al'amuran Hanifa kenan. At least tana fatan dai su shiga taitayinsu, kowa ya shiga hankalinsa, su dawo su ƙulla soyayya mara misaltuwa. Sadiq ne ya buɗe ƙofar ɗakin ya shigo yayin da na ga ya tsaya yana kallon ta. Kwance take a kan gadon rungume da fulo tana kuka. Gani na ya shafa kanshi da hannuwan shi biyu sannan ya ƙarasa wajen gadon ya tsaya. Mamaki yake na yadda abubuwa suka koma tsakanin shi da Hanifa wanda cikin ƙanƙanin lokaci ne. Waye zai yi tunanin cewar za su shaƙu har haka? Yanzu ya zai yi da ita? A wannan lokacin yana ganin fa in yana shirin yin wani abu wanda ba daidai ba ya san shi ma kansa ba zai iya ba. Ajiyar zuciya ya saki sannan ya hau gadon ya zauna sai da ya minti 2 a zaune sannan na ga ya sa hannu ya ɗan taɓa ta. Ai kuwa kamar jira take yi sai kawai ya ji ta ƙara sautin kukanta. Ƙara matsawa ya dab da ita sannan ya sa hannun shi ya zare filo ɗin da take rungume da shi ya janyo ta ya rungume ta. Hankalin shi ne masifar tashi a dalilin yadda ya ji zuciyarta tana bugawa da ƙarfin tsiya. Fiye ma da yadda kwanaki ya ji. A ruɗe ya ce, "Hanifa, lafiya? Me ke damunki? Cikinki yana ciwo ne? In kira Nabiya ta zo ta duba ki?" Ta ce a'a.
Ta faɗa yayin da ta janyo hannun shi ta ɗora a kan ƙirjinta daidai saitin da zuciyarta take. Ta yi haka ne tana fatan cewar zafin da take ji a zuciyar nata zai rage. Hanifa, ki kwantar da hankalinki, zuciyarki tana bugawa da sauri, hakan kuma ba daidai ba ne, za ki iya yin rashin lafiya. Ya zare hannun shi daga kan ƙirjinta ya dafa goshinta ya ji zafi. Ya ji jikinta ma ya ɗau zafi ya ce, "Subhanallah, bari na kira Yazid." Da sauri ta riƙe shi ta ce, "No please, zan ji sauƙi." Sannan ta rungume shi sosai ta ce, "Kawai da ya kai min alkawari za ka yi zauna da ni, hakan ne zai sa kawai in ji sauƙi." Ai kuwa nan da nan ya ji numfashi yana neman gagarar shi a dalilin rungume shin da ta yi ta ƙanƙame shi. Mamaki yake yi na yadda take da ƙarfi haka har ta samu ta rukunkume shi, wanda shi kansa ya san ba zai iya ƙwacewa ba ko da ya yi yunƙurin yin hakan. To me take so da shi ne? Wane irin hali take so ta jefa shi a daidai wannan lokaci? Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam mu.